Ina son ku gane karatun Ɗahir Bauchi galibi a wannan yake. Sai ya gama kawo nasi, sai kuma sai zo ya kawo maka falsafa da kiyasi, sai ya buge nassin, sai a kwana akan kiyasin. Ina son ku gane wannan. Kuma me ya taimaki Ɗahir Bauchi akan haka shine wannan tafsirin da yake daka, wanda har yake wa ahli sunna gori, wanda har sakarkaru daga cikin ahli sunna suke ganin burgewa ce, ina ma mu ma da malaman mu su rinka yin haka. Dahiru Bauchi yana kawo hadisan da yake fassara ayoyin da ka, yana kawo maganganun malaman da ka da Larabci yadda ya karanto su, yana tattauna magana dangane da maganganun malamai da yake ɗibowa da Hausa fa yake faɗi. A waye ba zai iya wannan tafsirin ba? Wannan shine ashal ma yakun min turuqit tafsir. Wannan tafsirin yafi kowane sau, baka buƙatar sai ka shirya, baka buƙatar sai ka shirya. Ba ku ganin mafiyancin malamanmu na ƙungiyar Izala irin wannan tafsirin suke a mimbarin Izala? Suna shiryawa? A rediyo za ka ji an ambaci sunanka, kawai sai ka shirya, ka sa babban riga mai aska tara, ka kawo zabba da agogo da tabarau, kawai ka sa, ka cika jakakka da suturu, babu littafi ko usulul salasa ba su sawa, ba ruwan shi da nazari. Dan me zai nazari? Dan me zai binciki ayoyin? Ba ga Alaramma ba. Wannan ya fi komai sauƙi daga cikin hanyoyin tafsiri. Amma ka sanya littafi a gaba, karanta littafin, fassara mana, yi mana sharhin shi. To amma sai zama Ahlus sunna sun rudu da wannan. To kuma wannan hanyar da Ɗahir Bauchi ke bi ita ce ta taimake shi yake abubuwan da yake yi. In ba haka ban a ce ya riƙe tafsiri a gaban shi, in a ce ya riƙe wani littafi a gaban shi yana karantawa, to ya isa ya kauce, ya isa ya ɗauko abin da bai da alaƙa, bai isa ba. Amma duk kirarin nan da ake mishi yana tafsiri da kafa, ayar Alƙur'ani ya karanta: "Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una." Ka ce musu falalar Allah da rahama Allah, falala Allah ƙur'ani, falala Allah Musulunci, rahama Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa bi zalika falyafrahu, to da wannan sai su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una. Abinda Allah yake cewa, zuwan Musulunci da Ƙur'ani da zuwan manzan Allah Annabi Muhammad, to su yi farin ciki, su yi murna, kuma su sani zuwan Musulunci da Ƙur'ani da manzan Allah ya fi musu alheri fiye da dukiya da 'ya'ya da mata da suke tarawa. Amma sai fassara da cewa huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alherin abin da za su yi taro saboda shi. Saboda haka sai ce wannan aya tana nuna taron maulidi. To yanzu kai da tafsiri, na kalubalanci Ɗahir Bauchi ya zo min da tafsirin duniyan nan kaf, wani tafsiri ne wanda ya zo da wannan? Na jefa mishi wannan kalubalen kafin ƙarshen rayuwar shi ko tawa. In ba haka ba, na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi, ya fitar da cewa huwa khairun mimma yajma'una, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a Larabci yana nufin taro ne. Na kalubalanci kowa ya kawo min wannan tafsirin a rubuce a tafsiri. To daga nan za a gane ashe yin tafsirin daka shi ya buɗe mishi ƙofa ta yin me, ta ya faɗi duk abin da yake so. Amma da Larabci ne, yaushe, inda littafi ne, yaushe za a fassara ya jima'una da ma'anar ya jitami'una? Akwai transitive da intransitive verb. Ma'ana wannan ya ce yajma'una, wannan ya ce yajtami'una, suna tara dukiya. Wannan ya ce suna taruwa, suna taruwa.
Ya fassara aya a halin ita aya tana cewa tara dukiya, ma'ana Musulunci ya fi musu tara dukiya, Ƙur'ani ya fi musu tara dukiya, Manzan Allah ya fi musu tara dukiya, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuma sai ya ce saboda murnar Musulunci da murnar Alƙur'ani da murnar Manzan Allah, to shi ne abin
Ya samu sabon shari'a. Kamar misali, kaga akwai annaba irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Nuhu, duk manzanni ne ko? Irin su Annabi Ismail, irin su Annabi Dawud, kaga manzanni ne, shari'o'i aka ba su. To shi kuma ma annabiyu, man annabi shi kuma me ake nufi? Man auha Allahu bi shar'in, shine wanda aka mishi wahayi da shari'a, wa illam yu'mar bi tablighi, ko da kuwa ba a ce je isar ba. Ko annabin da Allah ya ce shi annabin Allah ne, amma ba a ce wa kowa wa'azi ba, shi kada aka ɗora wa aikin. Shi ya matsayin sa na annabin yasa aka ce akwai annabin da ya zo kwata kwata ba wanda ya yi imani da shi, shi kada ya zo, shi kada ya tafi abin shi. Akwai annabin da mutane biyu suka yarda da shi tunda ya fara wa'azi har ya koma, mutane biyu kada suka yarda da shi. Kaga akwai aiki. Mutane biyu ba, annabi ne amma mutane biyu ne tunda ya fara wa'azi, mutane biyu suka yarda da shi. Duk mutanen garin kowa ya ƙi yarda. Har ya koma ga Allah mutane biyu suka yi iman da shi. To wannan shine annabi. Wan nubuwa, ita kanta annabta, minan naba'i wa huwa al-khabri li'annahu yakhbiru anna Allah ko yukhbiru anna Allah, shine cewa yana faɗin anillah, yana ba da labari game da Allah, shine nubuwa. Wakila wasu suka ce minan nubuwati huwa al-irtifa, shine ɗaukakuwar abu, lirtifa'i rutubatihi, game da ɗaukakuwar matsayinsa. Wa inna ma kana kazalika li'annahu irtafa'a ala ghairihi. In an ce annabi, wato mutumin da ya ɗaukaka akan waninsa, yake banta kenan, shi yana da wata daraja sabanin sauran mutane. Fa kullu rasulin nabiyyin, dukkan wani manzo ana ce mai annabi, amma walaysa kullu nabiyyin rasul, ba kuma kowane annabi ba ne ya kai matsayin manzo, amma duk annabi manzo ne. Kaman ka ce kowane mumuni musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mumuni. Ka gane? To haka abin yake. Walahu min al-umri, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana da shekaru kaman haka: 63 sana, yana da shekaru 63 a duniya. Sai da ya shekara 63 sannan ya rasu. Ya shekarun suka kasu? Minha 40 qabla an-nubuwa, akwai shekarun da ya yi 40 kafin ya zama annabi, sai da ya shekara 40 cur kafin aka fara mishi wahayi. Da yake nan ko? Wa 23 nabiyyan rasulan nabiy bi iqra wa ursila bil muddathir, shekara kuma 23 a matsayin manzon Allah. Kaga duka wannan gwagwarmayar da annabi a cikin shekara 23 ya yi shi, tun daga kan jihadinsa, da'awarsa a garin Makka har zuwa Madina, hijira da aka yi, haka aka dinga da'awa yanki bayan yanki, jama'a jama'a, da'a sai da annabi ya seta duniya, sai da annabi ya seta duniya. Kai, daga cikin lamarin ma ya zartar da wasu mutane suna faɗa tsakanin juna, sai da suka shekara 100, 140 suna faɗa da junansu, Aus da Khazraj, ba wanda ya iya sulhunta su duk duniya. Annabi a cikin shekarun nan ya zo ya sulhunta su. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Shekara 23 kawai annabi sai da ya saita duniya. Amma ga wani ya shekara nawa akan mulki, amma yana cewa to har yanzu na an zaɓe ni ne domin in ƙara zan ci gaba da yadda za a yi mu haɗa kan mutanen yin ƙasar. Da a shekarun nan da bai iya haɗa kan mutanen ƙasar ba.
Idan ka je ka lissafa Majalisar Ɗinkin Duniya, shekaran ta nawa tana tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, nawa take yanzu? Shekara nawa za ka lissafa tun daga lokacin da aka kafa ta har yau ta ɗinke matsala, in ba ma ƙara barkewa ma? Duk matsaloli yanzu ƙara yawa suke ba ma. To Annabi a shekara 23 ya ɗinka komai, ya magance matsalan ƙabilanci, ya magance matsalan addini, ya magance matsalar siyasa. Duk wata matsala da ka sani sai da manzo Allah ya dinke ta a cikin shekaru 23 kaf kafin ya bar duniya. Sai da ya zama komai ya setu kafin ya bar duniya. To ya aka yi wannan mutum ya iya seta duniya, ya samu mutanen da suke fada shekara 140 suna fada ba sa ga maciji? Idan mutum zai mutu sai ya kira ɗansa ya ce, "To ka ci gaba bayan na mutu ko bayan raina," babu jituwa, haka za su tai. Sai da suka shekara 140 ana fada, suna zubar da jinin juna. Kai, tun daga lokacin da aka wato ainihin gina ɗakin Ka'aba, Ƙuraishawa suka san mutumin nan ba na wasa ba ne. Saboda a lokacin da aka gina ɗakin Ka'aba, aka zo garin ɗora wannan baƙin dutsen, ya so ya ja zubar da jinin da ba a san ran da zai tsaya ba. Kowa ya ce ni zan ɗora, wannan kabila ta ce ni zan ɗora, kowa basirar shi ta duɗe, ya rasa ya zai yi, sun rasa ya za a yi. To kowa ya ce shi da ɗorawa, zai haƙura ya bama wani? Sai duka sai suka yi dabaki, suka ce, "To kowa ya saurara, tunda ba za mu yadda wani wata kabila ta ci darajar ɗora wannan farin bakin dutsen ba, to dukkan kowa ya yadda ya jira mu yi ittifaki, tunda ba wanda aka gaya mawa a wajen gari cewa za mu ɗora bakin dutse, to mu jira mu ga duk wanda ya bullo daga wannan ƙofar, to kowa ya sallama cewa shi zai ɗora, ko daga wace kabila yake, kowa ya yarda." Duka suka ce mun yarda, in dai mutum ya bullo daga wannan ƙofar na Ka'aba na shigowa cikin harami, duk wanda muka ga ya bullo ko daga wace kabila yake, musallama shi zai ɗora bakin dutse. Sai aka ce to ai yadda. Kowa sai ya tsaya ya ji gum, aka yi shiru. To ka san yanzu ba zamanin waya ba ne, bari ka ce bari dan kira wani iso ni ka taho. Babu waya, babu wannan communication a wannan lokacin, babu shi, communication gap babu shi. Ana zaune kawai, inda ka san an turo Annabi, lokacin yana shekara bai fi 30 da yan kai ba, shekarunsa ba su ce 30 da yan kai ba. Kawai sai Annabi ya taho, yana dan cikin yana dan yawon shi haka kawai sai hanya ta biyo da shi ta wajen. Kawai sai ya shigo, suna yana shigowa suka kowa ya ga Annabi ne. Dukkaninsu suka ce, "Kai, radina bil amin." Kowa ya yarda da shi. Suka ce, "Kai, mun yarda, in dai wannan shi zai dora, to kuma mun yarda da shi, dan a garin nan ba mutumin kirki irin shi." Suka ce ba mutumin kirki irin shi, saboda ajiya in kana so ka bayar ba za ta yi ciwon kai ba, yadda ka bayar da ita haka za a dawo da ita, to ka ba wa Annabi. Yasa duk Makka ba mai ajiye musu abu ya zauna lafiya.